Da ka canza shadda ma kaji ke jikinki konawa, ina ruwanki, cewar Umar. Kowa an ce miki irin ki ne mai kurawa mazan wasu ido. Let's go idan zaki je, if not kuma in tafi. Ita Ikilas har kar a kallar mata kyallin fatar miji, gashi ta san dole sa tana can. Hannunta ya riƙe suka fito, duk gidan shiru sai yan aiki da suke aikin gyaran gida kafin a dawo. Wata sabuwar mota fil ash color ita ma Umar ya ba wa direba ki a baya suka kame kamar su ne amare da ango. Ka ji fa yan fashion. Har wajen direba ya kai su, tun daga waje zaka san wajen ya girmi mai ƙaramin ƙarfi. Domin dai kun san ya aka yi na shiga? In na tsaya faɗa muku hanyar da na bi na shiga, in na faɗa muku hanyar da na bi na shiga gurin nan, kar ku ce ƙarya ne fa. Da ya taka birki lokacin da ya ɗaga zai sa motan giya a gate ɗin nan, 'yan sanda na checking point ɗin gate ɗin sun gane motan shi. To a wannan wurin kamun salansan ya buso abun nan sai na bi hayakin na wuce. Amare da angwaye ana kujera an fara shagali suna kallon masu rawa da liƙi. Su kansu Umar suke son gani saboda friends ɗinsa su kalli haɗuwa. Naj da sauran ƙannensa sai iya yi ake a fili ana kaɗa hips. Ka ji ƙannen amarya fa. Ikilas ce ta masa raɗa, "Please ka fita mun zo fa, idan ka fita ka buɗe min ƙofa na fito a gwamnati ta." Direba ne ya buɗe wa Umar ƙofa. Murmushi Umar ya yi tare da fita cike da ƙasaita. Umar kuwa zagayawa ya buɗe wa gwamnati, ita ma ta fito. Tana fitowa zuruf ta sakalo hannuwanta da na Umar ta ƙara shigewa jikinsa kamar za ta shiga cikin jikin shi gaba ɗaya. Ba space da ko tsinke zai iya shiga. Wani karkar karkar kawai Umar ke ji a cikin jininsa, kawai Ikilas yake buƙata. Ƙara manne ta suka tafi domin shiga hall ɗin. Duk wanda ya tozali da su sai ya saki baki da ido don kallon kyau irin nasu. Ga iya wanka, ga shiga mai tsada da ka gani ba sai an ce ba. Ga su sun birge masoya da gani wannan real love ne. Dama Ikilas ce ta ce biki ne daga mota sai a hall, shi yasa take ɗaukan gele. Sultan da Rash suka fara gani cikin wurin, dariya suka dinga yi, sun san Ikilas sarai. Wuyan Sahar da friends ɗinta kamar zai tsinke saboda leƙe don kallon su Umar. Su ma su Naja sai nuna wa friends ɗin Umar suke yi ga yayansu babba. Wajen da aka tanadar masa Naja ta nuna masa suka zauna. Mama da Ummi suna can baya sun ga su Umar har murmushi suke yi. Ikilas ba dama cewar Ummi. Duk Ikilas ta kasa sakewa yadda ta ga 'yan mata na kallon Umar kamar ta yi kuka. Shi kam Umar ta kansa yake ganin Salim a wajen su Angel ƙawayen Ikilas. Yayan amare aka kira kan ana so ya tashi a fili. Dama Ikilas ta matsu su shiga fili rawa. Ibo za ta yi rawar Ibo za ta yi yau ta ce. Ai kuwa kafin Umar ya juya sai gani ya Ikilas har ta ɗan yi doro kamar za ta yi ruku'u, tana ta kaɗa his. Tafi da ihu fili ya ɗauka kafin ka ce mai an rufe ta da liƙi maza da mata. Su kansu su Sadiya ta birge su rawar. Maman Walida ma sai liƙi take sai da ta ƙarar da 'yan kuɗin cefane da baban Walida ya bayar na wamu. Kin ga ta kanki da me za su yi girki. Haka nan ni ma mutanen mu da mu, amma ba su ƙarar da wanda za su bani ba. Iya wanda za su buƙata da shi suka ƙarar. Jamila Sule, Hajiya Jamila duk sai balle bakin jaka ake yi. Zulaihat da su Juwairiya duk an hallara a fili, sai dai ɗiyar gari fili ce ta zo korar su za su tukunna. Kai mutane ba sun hallara a wannan gurin, dan in na tsaya ƙirga muku ku ga duk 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 abun nan. Haka muka tafi a jirgin leda. Ai suka zo a jirgin leda, ‘yan mata guda huɗu a Jalingon na haka suka je a jirgin leda. To kuma ledan ya tsage, ya za ku yi ku koma Jalingon ku kenan? Tab, ya ga an gama biki babu wurin komawa, aiki ya jika, ido zai raina fata kenan. To dama ‘yan mata ai su burin su mata in dai aka je bikin koma me ya faru ya faru ko ba dai an je ba. To wannan kenan. Kada ku manta sunan labarin Ma'aikaciyar Gwamnati kuke sara daga bakin ni naku Abubakar Sadiq Namiji 1. Umar sannan ya fara leƙawa Ikilas ‘yan dubu dubu, ita ma miƙewa ta yi ta gama rawarta ta fara ɓarin kuɗi, musamman ma Umar ya ba ta dama. Masu DJ sun washe da naira. Umar ne ya janye Ikilas suka koma mazaunin su sai raɗar masifa yake mata kan ta yi rawa. Angwaye da amare na fitowa su ma sai da suka Ikilas suka yi rawan ruwan kuɗi.
Su Aisha ransu ya fara ɓaci fa, an zo gidansu ana satar musu dukiyan uba ana ba wa wata banza. Sa takaici ya kama ta ganin inda Ikilas ke barin kuɗi Umar ne kuma yake bata. A gabansu ma ta karɓi wasu. Ita kuwa sa ta ga ko time ɗin da take matarsa baya bata haka. Da ƙyar ya bar Ikilas ta je wajen su friends ɗinta da Salim suka gaisa, sai kiranta yake a waya ta dawo wajen su. Komawa ta yi ta bar su, su ma suna kallon ta. Tana zama sa ta ƙaraso wajen. Harara Ikilas sa ta yi. Hararar Ikilas sa ta yi. Ikilas ma ta rama har da ƙarin jan tsaki. Sa ɗauke idonta ta yi ta kalli Umar, haufa kwana biyu. Ko da yake na san wasu sun manne maka ‘'ya'yan matsiyata. Sun hana ku sakewa a gida. Saukar ruwan lemu mai sanyi sa ta ja fuska da ƙirjinta, wacce ba kowa ce ta yi ba sai Ikilas. Umar kuwa ya ga sanda Ikilas za ta aikatawa, ƙyale ta yi ta rama ita ma. Ƙawayen sa ne suka zo da niyyar dukan Ikilas, sa ce ta hana su, ku bari an gama fati, sai an gama fati tukunna. Komawa wajen su suka yi suna jiran a gama fati su karya Ikilas, don yau sai sun yi rugu-rugu da ƙashinta. Ikilas kuwa hankalinta kwance, ta san ga ta ga Umar ba abin da zai faru. Friends ɗin Ikilas ma sun zo sun gaisa da Umar. Dinner party ya yi daɗi gaskiya, haka har aka fara tafiya gida. Su mama ma sun tafi, Salim da friends ɗin Umar da na Ikilas duk sun tafi. Ikilas ta raka su ta dawo wajen Umar, wani friend ɗinsa ya tare shi yana ta jansa da surutu, kuma wannan duk plan ɗin har ne. Raɗawa Ikilas ya yi, je ki jira ni a mota mu tafi. Muna tana fitowa ta ci karo da su Sahar sun yi da'ira, kowace tana jira. Ta yi tsoro ganin ba Umar, gashi mutane sun tafi. Ta tsorata sosai amma bata nuna ba, sai ma murguɗa musu baki da take tana ja da baya. Sa kukan kura ta yi ta damƙo hannun Ikilas ɗaya tana danna mata ashar iri-iri don kutumar kai. Ƙawaye na zugar Sahar ci ubanta dai. Da dabara Ikilas ta ɗago ƙafarta ta ciro takalmi ɗaya mai tsini, aiko ta kwala wa Sara a kanta, wajen ya fashe sai jini. Cewa Ikilas sai tare da banke wata ƙawarsa da ke kan hanya, da gudu ta faɗa motarsu ta ce wa direba salok. Haka direban jiki na mazari ya danna lock. Sa saboda ɓacin ji ta yi kamar ta kashe kanta ta huta. Jikin mota ta zo da niyyar shaƙo Ikilas, amma ina, a kulle gam. Ikilas leƙowa ta yi tana ta yi wa Sahar gwalo iri-iri. Ta murguɗa baki, ta yi fari da ido, ta keɓe baki, ta taile mata baki, ta gwalo iya kulwa sa ta kai ƙarshe. Juyowa ta suka shiga motarsu da friends ɗinta suka wuce da niyyar irin hukuncin da za su yanke wa Ikilas idan sa ta koma gidan Umar. Gaba ɗaya sa ta ce sai ma ta kashe Ikilas gaba ɗaya ta bar duniya. To, Queen Marmu ma ƙungiyarsu duk sun tafi, dama kallon bikin 'yan gayo suka zo. Umar ne ya fito tare da buɗe mota ya shiga, shigarsa ke da wuya ya ga Ikilas sai gyangyaɗi take yi. Miƙar da ita ba baki saki min bacci ba a mota. Wa ya ce ki zo? Sai da na hana ki zuwa, amma kika ce ke sai kin zo. Ashe burin ki ki rawa ki kaɗa wa maza jiki ko? Kin ci sa ɗaya muna wajen mutane. Da na nuna miki yadda ake bal da mutum. Allah da na tattaka ki. Cike da jin bacci ta kwanta a cinyarsa. Please ka bar ni ne bacci. Kyale ta yi tare da ɗora hannunsa kan cikinta, ɗaya hannun kuma yana cire mata agogo, wai goggoron kanta, wai don ta ji daɗin bacci. Munafuka ya kira idon ta ras, baccin ƙarya take, wai don kawai ta ga yadda Umar zai lallaɓa ta. Sai dariya take a ɓoye. Ƙara juyi ta yi ta ce, wash, na gaji ƙafafuna. Takalmi ya zare mata ya shiga danna mata ƙafafun. Ikilas a ranta ta ce, iye ni ɗin na ji daɗi na tun da ban shiga ciki ba, tun ban shiga ciki ba kenan. Kai, Allah ya bar Umar, Allah ya bar min Umar, so nake yi Umar ya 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 ya. Duk a ranta take zancenta, wanda ni karan kaina da ƙyar na samu ya ya ɗin ma. To ina ga da Bintu dai take shawara. Kukan shugaba ta fara, bakinsa ya kara saitin kunninta yana matsa mata kafafu a hankali ya ce, ya aka yi wai? Yunwa nake ji ne. Tuni Umar ya ba direba umarni ya kai su wani tsantsararren eatery su yi take away. Eatery. An zo wajen, Ikilas ta hana Umar tashi sam, wai ni ka aiki direba ya shiga ya siyo. Haka direba ya je ya kawo gashasshiyar kazar Hausa da Hez burger, sai chips da kayan sha na sanyi. Sun zo gida ta ce sam ba za ta iya takawa ba.
Abun na Ikilas da iskanci, cewar Umar. Kayan ya kwasa ya yi gaba abinsa. Dole ta fito takalminta hannu ta shiga fat ɗinsu. Kowa ya yi baccin gajiya, gidan shiru. Wajen Ummi ta je ta ganta tana sallar dare. Sallamewa Ummi ta yi, "Ikilas, ki dawo ki kwanta nan fa. Na fa gaji da halinki. Kin bi kin nace mutum ki ja ajinki, namiji ya biyo ki. Amma ke kamar ba mace ba." Turo baki Ikilas sai, "In kun san haka ne, me yasa aka bashi ne? Kuka aura masa ne? In haka ne ku ƙyale ne ya zo ya nemi auren da kansa mana, sannan ku bashi ne. Amma kun masa aure kun hana bawan Allah matarsa. Ku faɗa masa ma ni matarsa ce, kun kasa. Kun hana mu faɗa. Ni wallahi in na gaji faɗa masa zan yi. Ku ne kuka gani, kuke ganin abin da nake a rashin class. Mu zamanin mu irin mu ake nema." Baki Ummi ta sake tana kallon Ikilas. Carbi ta zara ta zabga mata a baya, "Yar banza wacce bata da kunya ko da ɗaya. Shegiya, duk yadda aka wurin ubanki kika gado wannan rashin kunya, ban ga laifinki ba. Haka shi ma yake akan matarsa, ba shi da kunya ko me. Tafi ki bani waje, ki je ki ta kwana a ɗakin san kin ga dama. Idan ya miki ciki ke kika jiyo." Dariya Ikilas sai, "Wallahi ne ko na haifo ɗana ke ce zaki mai wankan jego, amma sai ya Umar ya yarda. Kuma Allah ki gasa masa cibi ta gasu sosai. Banda mugunta, ki sa yaron mu kuka, ki shaƙa masa sabulu wajen wanka." Ummi ji ta yi Ikilas ta bata kunya ma, ba shi ta ci gaba da sallar ta. Wanka Ikilas sai tana fitowa ta ga Umar ya kawo mata take away. Ummi tana ta sallar ta, ta ga Umar ya wuce wajen Ikilas, sai raɗa suke wa juna, bata san me suke cewa ba. Ikilas ko ya wa Umar rashin kunya, cewar Ummi. Yaro na tsatse ya susuce kan mace, ni na gaji, ana gama bikin nan a bawa yaro matarsa su karata can, zan sanarwa mahaifiyarsa. Abincin da suka siyo ya miƙa mata ya ce, "Karɓi, ki tabbatar kin ci da yawa, zan kira ki anjima na tabbatar kin ci." Ummi ya juya ya kalla Ummi, "Sallah kike yi? Dan Allah ga amana nan, ki sa ta ci da yawa, ta yi bacci ta huta, gobe ɗaurin aure da safe ba za ta samu damar yi ba." Sallamewa Ummi ta yi, ba shi ta ce, "Ka ci gidan Umaru, dan iyayenka kai ma ka zama fitsararre ko? Ku kiyaye ni, ina gaya muku maganar nan." Murmushi yayi ya kalli Ummi, "Zan zo Ummi, idan na samu time za mu yi wata magana. Allah kawo ka, fitar min a ɗaki, ke kuma kin tsaya min a kai, wuce ki bani waje." A bed ɗinsu ta zauna ta fara cin abinci, ta rage wa Ummi nata. Umar fa shi ya haɗu ba zai ce wa Ikilas yana son ta ba, direct kawai za a gani in action. Idan tafiya ta yi tafiya ya tabbatar ta gane, sai kawai a zarce da love, sai ce, "I love you." Faɗar wancan son ki, kalmar ina son ki, son ki ko ina son ki da farkon farawa to ƙauyenci ne, ka ji fa Umar. Ikilas, lallai in haka ne jira ya ganki. Dan dai in dai har yadda na shiga zuciyan Umar na ga me yake nufin nan ne, tab. Wata za ta jira ba a ce ana son ta ba. Tab. Ni na gaza rubuta masa kawai da yaren Tamiladu. Misalin ƙarfe 10 kowa ya gama shirin ɗaurin aure, maza da mata cikin kwalliya suke, kowa yana ji da kansa. Ikilas ta sanya Umar farar shadda zai sa tun da sanda ta kai masa breakfast yana shiri. Ya sha kyau, tsayawar faɗar kyan Umar ɓata baki ne, domin kun san dai kyakkyawa kuma idan ya sa farin kaya ya kenan. Ikilas ma wanka ta yi ta shirya cikin farar shaddar ta kwal. Sai kyalli take, ta ci ɗauri da ɗan kwalin shaddar. Ummi ce ta ce, "Haba Ikilas, ke fa matar aure ce, kar ki manta ki ɗauki mayafi." Fafur Ikilas ta yarda, ita ba fa fita za ta yi ba, ba za ta sa mayafi ba. Faɗin su amare ta wuce, ba su mata komai ba saboda gargaɗin Umma. Kallon 'yan mata ta je yi, ita ma ana binta da kallo, ta sha shaddar mai tsada, wasu cewa suke ko 'yar gwamna ce. Sadiya amaryar Ikilas ta sa fara linke mata kayan da ta sa.
Ku yi ƙoƙarin danna mana subscribe a wannan tasha tamu, sannan ka danna ƙararrawa. Idan kuma ka riga ka yi, sai ka ƙoƙarin yi mana like a wannan bidiyo kamar yadda wannan yake ta ƙoƙarin yi. Kana ku faɗi menene ra'ayinku akan wannan bidiyo. Mun gode da ziyartar wannan tasha.